الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. To, alhamdulillah, ‘yan uwa musulmai, alal haƙiƙa, wato an gabatar mana da wa'uzza wanda ni ina cikin nazari an yi min nasiha, kuma sai aka ce in tashi in nasiha. Alal haƙiƙa, ‘yan uwa musulmai, waɗannan nasihu da aka gabatar mana, to ya kamata a ce tunaninmu ya yawaita a kai. Tun daga farko dai, malamin da ya fara yi mana nasiha ya ji hankalinmu, ya nuna mana mahimmancin lokaci, wanda dalilin haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da lokaci a wannan babbar sura mai girman daraja. ‘Yan uwa musulmai, malamin da ya biyo bayansa ya jaddada mana, ya ƙarfafa mana wannan nasiha, ya nuna mana mahimmancin lokaci, wanda yana daga cikin mahimmancin lokaci, idan mutum zai ƙoƙartu ya yi nazari da abin da aka tunatar da shi, ya ƙoƙartu ga yin aiki, to shine fa zai mori lokaci. Ya kawo mana bayanin cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan waɗannan ranaku guda 10 na farkon watan Zulhijja. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa babu wasu ranakun da aikin ƙwarai a cikinsu ya fi soyuwa a wurin Allah kamar su waɗannan ranakun ɗin. Ya karanta mana hadisi wanda idan mun yi nazari za mu ga cewa fa ranakun fa shekaran jiya ne muka shige su, yau har muna uku. Yanzu in baka ankara ba, kafin kawai sai ka ji ranakun sun kare. Yan uwa musulmai, mu yi nazari akan wannan. Alal haƙiƙa, abin da ake nufi da waɗannan nasihu da ake mana, mu yi nazari akan su, mu ƙoƙartu mu yi aiki, mu yi himma, mu mori damar da Allah ya bamu, to shine mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun bambanta da mafi yawan jama'an duniyar mu, domin mafi yawan jama'ar duniyar tamu, abinda malamai masu bayanai da hikima, bayanai waɗanda suke akan hujja, suke cewa fannasu yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, wa yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura, wa yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisaba. Mafi yawan mutane fa suna son duniya ne, suna mantawa da lahira. Alhali duniyan yar takaitacciya ce, lahiran ita ce wadda take in aka riga aka shiga bata da iyaka. Jama'a, mu yi nazari akan wannan rayuwar ta duniya. Duk nishaɗin da mutum zai sha, duk daɗin da mutum zai ji a rayuwar duniya, daga lokacin da ya kai isa ya ji daɗin, sanda ya kai mukallafi zuwa rayuwar ta kare ya isa magirba, shekara nawa ne? 60 au 70, tare da ma na farko waɗanda ba a jin daɗi a cikinsu cikakken jin daɗi. Magirban wannan al'umma fa gaba ɗaya 60 ne zuwa 70, hadda ma na farkon waɗanda cikinsu wato ba wani cikakken jin daɗi a cikinsu. Amma ita wannan rayuwan bayan ƙarewanta, waccan rayuwan ta gobe, wane ne isa ya ce maka ga adadin yawanta? To amma sai ya zan mutane suna shantakewa, ba sa mai da hankali su ainihin ƙoƙartu su yi amfani da ainihin karantarwa da wa'azantarwa da ke samun su, su ƙoƙartu ga yin abin da ya kamata su yi domin su samu cikakken nishaɗi a waccan doguwar rayuwar. Sawan gashi Allah Maɗaukakin Sarki ma ai abin da ya faɗa kenan, wanda yake tabbatar mana da lalle maganar waɗannan malamai maganar mai hikima ce, tana kan hanya. Allah ne ce: bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. To shine suka ce fa wai hibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. Mafi yawan mutane yan duniyan nan tamu fa, waɗanda ake nufin mu yi ƙoƙarin mu ga mun saba da lamarinsu, mu da ake tewa karantarwa da wa'azantarwa, mafi yawan su fa suna son ainihin su gina ainihin benaye akan ƙasar nan da muke takawa, ai ta alfahari.
Kuma ga suna ana kan ginawa. Duk wanda ya shahara da tara abin duniyar, zaka ga wato babban burinsa, zaka ga yayi ƙirƙirarren gida. Wani kafin hakan wasu abubuwan da ya kamata ya ma ba zai mai da hankali kansu ba, burinsa sai ya ga ya dankararren gida. Yana wannan kai kawon baya tunanin gidan nan fa yana iya kafin ma ya gama shi ya tafi wancan gidan wanda ba sai an biya ba. Su ne kubura, wanda shi wannan gidan in ma ya kammala shi to shekara nawa zai a cikinsa? Kun ga abin tunane ne abin da ya kamata a ce nazarinmu ya yawaita a kai. Wancan kuma in an shiga fa, wancan gidan alƙubura su in an shiga fa, ka gani adadin lokacin fa yana da dama, tunda a yanzu haka waɗanda suke cikin waɗannan gidajen akwai waɗanda sun shekara 1000 a ciki. To ko yau waɗanda suka rasu a yau baka isa ka ce ga adadin shekarun da za su yi ba a waɗannan kaburburan ɗin. ‘Yan uwa musulmai, kun ga wannan babban abin tunane ne. Wato kenan rayuwar fata duniya da ake ta karkata ana neman a ainihin wato sha nishaɗi a cikinta, ita ce fa ‘yar takaitacciya. Waccan fa ita ce mai tsayin wadda ya kamata a ce an yi ƙoƙari, an yi haƙuri, an daure da yin abun da sakamakon yinsa za a samu shan nishaɗi a waccan rayuwar. A wannan ainihin gidan da ba za a daɗe cikinsa ba, maimakon ya zama ɗawainiyan gina shi, kada ya zan ita ce ta ɗauke hankalin gaba ɗaya. Ma'ana a mai da hankali ya zamana an yi ƙoƙarin abun da da shi ne za a samu wato kwanciya cikin nishaɗi a wannan gidan da za a je a kwanta wanda ba sai an biya ba. Malamai fa masu karantarwa da wa'azantarwa sun tabbatar mana cewa daga sanda rayuwar bawa ta fita aka je aka shimfiɗa shi a wannan gidan, daga wannan ranar fa zai fara samun masu ziyara za su tayar da shi, su fara masa tambaya. Daga wannan lokacin kuma idan ya kasance kawai a ainihin wannan gidan kawai ya mayar da hankalinsa, to zai fara samun matsala. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan akwai abubuwan tunani. Sannan wa yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisaba. Mafi yawan mutane suna son dukiya suna mance hisabi. Alhali hisabin nan bai kamata ya zan ana mantawa da shi ba, domin duk abin da mutum ya mallaka a rayuwar duniya to yana da tambayoyi gaba biyu: ta wace hanya ka nema, ta wace hanya ka kashe. Kai jama'a, mu yi tunani, wai da me za mu amsa waɗannan tambayoyi? Ubangiji Allah ya sare mana, Allah huwa ce mana wato mai da hankali akan abin da ake karantar da mu, ake wa'azantar da mu. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, ya tabbatar da mu akan shirya kyautu da ƙarshen mu, ya sa aljanna ta zama kuma mu da rahama sadafa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.